Kare kanka ba, ai ya zama maka wajibi. In ma gwamnati ba ta ce ba, Allah ya ce a wannan yanayin ka san duk yadda za ka yi ka kare kanka. Wannan baka jiran har sai hukuma ta zo ta ce maka san yadda za ka yi ka kare kanka a wannan yanayin da muke ciki. Kuma kare kai ɗin nan zai yi ne a matsayin mu na al'umma. Dole ne mu kare kanmu. Ba wani shari'a na Allah ko na ɗan adam wanda zai ce ka tsaya ka naɗa hannayenka a zo ana kashe ka, ana kashe ko ana kashe mu. Ba wata shari'ar da za ta yi umarni da wannan. Saboda haka dole ne al'umma ta san yadda za ta yi ta kowace hanya. A matsayin mu na al'ummu, a garuruwanmu, a ƙauyukanmu, dole ne mu san yadda za mu yi kawai ko ta yaya mu kare kanmu daga wannan itidayi din, tunda ya bayyana cewa jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma iya ƙoƙarinsu ba zai isa ba, ba za su iya ba. Don haka dole ne gaskiya wannan yanayin shine wato farilla mafi mafi wajabta. Kuma ina ganin wannan maudu'i shine maudu'i. Kuma sannan ina so in tuna mana, shi mu'mini bai taɓa nasara da ƙarfi ba, cewa wai saboda ina da ƙarfi ne nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga manzo Allah: ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu 200 wa in yakum minkum 100 yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Ashe shi kullum abin da yake ba musulmi nasara shine a imani. Harridul mu'minina, ba harridin nasa ba, ba harridul amata ko harridul muslimina, harridul mu'minina. Saboda haka imani shine abin da yake ba mu'mini nasara. Sannan kuma a haƙuri da jurewa da fiƙa da Allah, cewan Allah ne mai ba da nasara. Wanda yake mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ma komai a hannunsa, amma fiƙansa da Allah ya sa ya fiƙa cewan eh, Allah zai ba da nasara. Ko na hadisin Bukhari da Muslim na mutumin da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishin gide, ya ɗauki takobi ko ya zare, man yaqika ko man yansuruka, qala Allah, Allah, Allah. Saboda kaga ashe Allah subhanahu wa ta'ala ga ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma a cikin ghar. Saboda haka ashe mu'mini yana samun nasara ne da fiƙa da Allah. Dole ne mu jaddada fiƙan mu da al'umman mu, fiƙan al'umman mu da Allah. Mu tuna mata cewa, mu ƙara tunawa kawunan mu, mu tunawa al'umman mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su idan suka tashi don su kare kansu. Kuma tashi don a kare kan nan bai tsaya kawai akan tanadar makami ko faɗa da sauransu, a'a, shi kan shi kyautatawa tsakaninmu da junanmu, gyara zamantakewar mu tsakaninmu da al'ummanmu, kyautatawa masu buƙatanmu, masu rauninmu, mu taimake su, mabukatanmu mu isar da hannun taimakonmu zuwa gare su. Allah subhanahu ta'ala zai ji tausayinmu, zai ji kanmu saboda jin kan bayinsa. Wannan wajibinmu ne a matsayinmu na ɗaiɗaiku. Kuma ina ganin lokaci yayi da masu da'awa za su tashi su gaya za su tsara wannan farillan ainihi ɗin. Ko ka na'am, farillin kifaya ne, amma fardu jama'i ne, farilla ne da ya wajaba a wannan lokacin al'umma su tashi mu ga ya za mu yi mu kare al'ummanmu, mu kare kawunanmu daga wannan ta'addancin da yake faruwa. Sannan kuma misalai a cikin irin wannan nasara ɗin da irin wannan buɗin da Allah subhanahu wataala yake bawa bawa idan bawa ya tashi da kanshi, ya ce ya tashi yana so, yana neman taimakon Allah da ƙarfin Allah, yana son ya kare kanshi, misalai ba su da iyaka. Dukanmu mun san misalin Borno a kusa kusan nan, da mutanen gari suka ce mun gaji, ba za mu iya ba, kawai za mu tashi mu kare kanmu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu da taimakonsa. Kuma wannan irin wannan abin ba abu ne wanda yake faruwa ya ƙare ƙanƙanin lokaci ba. Ka karanta ayoyin Suratul Baqara sai ka ga kaman da waɗannan mutanen ake gashi kuma har yanzu, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharun. Minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Zaka ji kana magana, yana magana, yana wai shi ya yi imani da Allah, Allah ne ya bashi, Allah ne ya taimake shi. Ko wa idza tawalla sa'a fil ardi wa yuhlika al hartha wan nasab, ko wallahu la yuhibbul fasad, wa yuhlika al hartha wan nasab. Kaman da su ake su kona gonaki, su kashe mutane, kaman Allah subhanahu wataala dama su yake nufi. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhathu al izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Idan aka tuna mashi Allah sai zama kamar an ƙara ziga shi ya ƙara barna. Ko ba haka zaka ji an ana waya da su an ce su ji tsoron Allah, sai ga kaman ma an ƙara ziga su ne su ƙara bijirewa, su ƙara butulcewa. To kaga irin waɗannan mutanen ba abin da ya kama, ba abin tsoro a tare da su. Wajibi ne a tashi A yi jihadi akan wannan waƙe da muke ciki. Dogara kawai da cewa gwamnati ta kasa, mu zauna a majalisunmu mai ta zagin gwamnati cewa gwamnati ba ta yi wajibinta ba, ba zai magance wannan matsalan ba. Zai maganin wannan matsalan shine mu da kanmu mu tashi mu yi abin da za mu iya a mustawan mu, tun daga watan ta'awun na ɗaiɗaikunmu, kyautatawa mabukatanmu, tausayawa wanda suke dazuzzuka, suke wato mu'arradun ga wannan fitintinu, ya zama zuciyarmu na tare da su, muna taniya za mu dawo da su cikin jama'a, mu yi iwa'in su, mu taimake su, ba mu zo mu sa su a IDP camps mu mai da su laji'un ba. Ya za mu yi in muna da gida mu tuna a mu'akhatin almuhajirun wal ansar, ya za mu yi mu taimake su? In muna da gida da ɗaki uku, in ba su ɗaya su zauna, ni in zauna a ɗaya. Ya za mu yi mu raba gidanmu mu ba su? Ya za mu yi mu raba gonarmu ta cikin gari? Ya za mu yi mu ɗiban masu daga shagonmu a cikin gari? Allah zai ji tausayin mu, zai ji kanmu. Ba wai kawai mu bar su gwamnati gwamnati ne wajibinta ta ba su, ta je ta aje su a primary school, ta watsar da su, iyaye da 'ya'ya maza da mata, sannan kuma ba mu shi'uri da mu ma wajibinmu ne, haƙƙin mu ne waɗannan mutanen. Kawai muna ɗauka darussan da muke karantawa daga rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kawai darussa ne na karantawa a ji daɗi, a ji mamaki. Ba haka bane. Allah subhanahu wataala ya kawo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi ne dan ya zama abin koyi. Na haka wajibin mu ne gaskiya mu tashi ba mu koda 10% abin da ya wajaba a kanmu. To kuma ba zai yi mu yi tunanin Allah subhanahu wataala ma cewa in tansurullaha, shi nasrullahi ai ba wai zaka fara neman inda Allah yake bane ka je kai ko. Nasrullahi yana cikin nasru dinillah, nasru ibadillah, nasru khalqillah, ko nasru mardatillahi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zo mana nasaran shi ba har sai mu mun nasara lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma nasarta lamarin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokacin babu kaman wannan wajibin. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.